لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba, yau 7 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan Afrilu a miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasin mu na 150 a cikin wannan littafi, wanda ba mu gushe cikin fasili na 48, wanda yake magana akan kaffaratul majlis, wato zikru kaffaratul majlis, abinda mutum zai faɗa don ya zamo kaffara na majalisar da ya zauna a ciki da abinda ya gudana a cikinta kafin ya tashi. A wancan karatu mun karanta hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man jalasa majlisan fakathura fihi laghatuhu فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، إلا كفر الله له ما كان في مجلسه ذلك. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya zauna wani majalisi, fakathura fihi laghatu, wato hayaniya ko shirme yayi yawa a cikin wannan majalisi, faqala qabla an yaquma min majlisihi zalik, kafin ya tashi daga wannan majalisin nashi sai ya ce: subhanaka allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, tare da yabanka da gode maka, ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilai, ina kuma tuba zuwa gare ka. Illa kaffara Allahu lahu ma kana fi majlisihi dhalik, face Allah ya kankare masa abin da ya sace a wannan majalisin nashi. A wannan, kamar yadda muka faɗa, shine mafi ingancin hadisin da ya zo a game da kaffaratul majlis. Hadisi ne wanda Tirmidhi ya fitar da shi kuma ya inganta shi. Haka nan Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafinsa Amalul Yawm wal Layla ko As-Sunan al-Kubra. Haka nan Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin littafin Al-Musnad. Haka nan At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, Ibn Hibban a cikin littafinsa, ingantaccen littafinsa. A wani hadisi, kamar yadda muka gani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana magana dangane da wurin da mutum zai zauna, majalisar da mutum zai zauna na wani ɗan lokaci, kuma wannan majalisa ba ta ambatan Allah ba, ba ta zikiri ba, ya zanto a cikinta akwai wasu abubuwa watakila za su iya gudana na maganganu waɗanda zai zanto ciki akwai saban Allah a cikinsu, ko akwai wato alfudu, wato hayaniya da rashin abinda zai amfanar da mutum a lahirarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya zauna irin wani majalisi ya zo tashi, to ya faɗi wannan. Baya mun yi magana kan cewa wannan ambatan Allah kana iya ambatansa a farkon zama ko a tsakiyar zama ko a ƙarshen zama, wato a cikin kowace ainihin a cikin kowane wane yanayi ka faɗa, wato a farko ko a ƙarshe ko a tsakiya, to yayi. Za mu ga abin da Wannan zikiri ya kunsa akwai tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga dukkan abin da yake tawaya ne gare shi, dukkan wani abin da yake tawaya ne, dukkan wani abin da yake na ƙasa ne. Yayin da mutum ya ce subhanallahi, ya tsarkake Allah daga wannan. Sannan kuma cikinsa akwai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da yabo da tabbatar masa da dukkan wasu sifofi na kamala, shine wa bihamdika. Wannan shimfiɗa ce wacce take ƙunshe da girman Allah subhanahu wata'ala da yabansa da ainihin sifanta shi da sifofi na kamala, sannan kuma da tabbatar masa da uluhiyarsa, shine ashhadu an la ilaha illa anta, tabbatar masa da uluhiyya shi kaɗai, cewa babu wanda ya cancanci bauta sai shi shi kaɗai. To wannan shimfiɗa ce babba domin abin da zai biyo bayanta na don ta zama tawassali na abin da zai biyo bayanta na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafara, shine astaghfiruka wa atubu ilaik, ina neman gafarar ka, ina kuma neman yafiyarka, ka gafarta mun ka kuma karɓi tubana. Saboda haka za mu ga a waɗannan kalmomi guda uku ko guda huɗu waɗanda wannan zikiri ya ƙunsa suna nuna cewa dukkan wani abin da zai faru na kurakurai a cikin wannan majalisi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kankare wa mutum a dalilin wannan kalma da zai faɗa. Illa kaffara Allahu lahu ma kana fi majlisihi zalika, face Allah ya kankare masa abin da ya zanto ya gudana a cikin wannan majalisar tashi. Wannan zahirinsa yana nuna umumi, wato yana nuna cewa Allah zai kankare masa dukkan wani abu da ya faru a wannan zaman. To amma malamai suna cewa wannan umumin bai ƙunshi kaba'ir ba, bai ƙunshi manya-manyan zunubai ba, domin su abin da yake kankare su shine tuba zuwa ga Allah ko kuma wata falala ta Ubangiji. Sannan kuma bai ƙunshi abin da yake haƙoƙi ne na wasu ba. Duk wani abin da yake haƙƙin wani ne, to irin wani addu'a ba za ta kankare shi ba. Dan mutum ya yi kafaratul majlis ba zai kankare haƙƙin wani ba da zai iya auka masa a wannan guri ko kuma a wani guri na daban. Saboda haka wannan zikiri, wannan gabar illa kafara lahu zalik, umum ne urida bihi al-khusus, wato ya zo da lafazin gamewa amma kuma ba yana nufin gamewa din ba ne, yana nufin wasu daga cikin laifuffuka. Malamai suka ce za a kankare masa zunubansa saboda girman zikirin da ya gudana a cikin wannan kalmomi. Wato waɗannan kalmomi subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ba ƙaramin zikiri ba ne da yabo ga Ubangiji subhanahu wataala. To girman zikirin da yake ciki shi zai sa Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata wa bawansa ta hanyar kankare masa abin da ya gudana na kurakurai a cikin wannan zama nashi. Malamai suka ce kuma ya kamata ga wanda duk zai yi wannan zikiri ya zanto daga zuciya yake, ba kawai wani abu ne da ya saba faɗarsa da baki ba, ya zama masa kamar wata al'ada kawai ya faɗa da baki amma zuciyarsa ba ta san me yake faɗa ba. Ya zanto qasidan bi qalbihi ma dallat alaihi aljumlatani, abin da waɗannan jumloli biyu suka nuna na tsarkake Ubangiji da neman gafara da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya zanto daga zuciyarsa ne yake faɗarsa. Saboda haka sai ya zanto da gaske ne yake faɗa, ba yana faɗa ba ne kawai da baki amma a zuciyarsa babu wannan. To wannan sharaɗi ne daga cikin sharuɗan karɓar irin wannan zikiri har ya zanto ya yi amfani. Wannan ba ga wannan zikiri ba ma, kowane zikiri, kowace addu'a idan ta fito daga zuciyar da take rafkananniya, bata san abin da take yi ba, to wannan addu'ar ba ta tasiri. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa alamu anna Allah la yastajibu min qalbi kulli ghafilin lahin. Dukkan wani wanda yake roƙon Allah subhanahu wataala yana roƙon shi da yaƙini, to wannan shine Allah yake ansa addu'arsa. Wato abin da yake roƙa tun daga zuciya yake magana, tun daga zuciya yake nufi, yake ambatan Allah. Amma Allah baya karɓar dukkan abin da zai fito daga zuciya da take gafalalliya, wacce ba take bata san me take faɗa ba. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisin kuma, annahu in kana fi majlisi khairin kana kattaba alaihi kattaba ilahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zanto majalisan na alkhairi ne, wato abinda inda ya zauna majalisa ce ta alkhairi, majalisa ce ta karatun alkur'ani, majalisa ce ta karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, majalisa ce ta tattauna al'amuran da za su amfanar da musulmi, wato majalisa ce dai wacce zaman da aka yi a cikinta zama ne na alkhairi. To wannan sai ya zanto kamar marfi, kamar an yi wato an sa hatimi, ya zanto kamar shine hatimi na ita wannan majalisar. Duk abin da aka rubuta, idan ya zanto an gama abin da duk ake yi, akan buga hatimi wanda shine ƙarshen abin da ake bugawa, ya nuna cewa wannan abu an zo ƙarshen sa. To wannan kalmomi da mutum zai faɗa, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, sai ta zanto kamar hatimi ce za ta rufe wannan abubuwan da aka tattauna na alkhairi ko aka saurara na alkhairi a cikin wannan majalisa. Wa in kana fi majlisi takhlit, idan kuma guri ne na hayaniya, kana kafaratan lahu, to sai su zanto kafara ce ga mutum. Saboda kaga ashe waccan jumla ta farko da ta zo, wannan ya zo a cikin hadisin, a cikin ruwayar Nasa'i, hadisin Jubair ibn Mut'im radiyallahu ta'ala anhu. Wancan gaba da ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, man jalasa majlisan fakathura fihi laghatu, kaga kamar yana nuna cewa wannan addu'a ana yin ta a gurin da aka samu hayaniya, wato majalisar da aka samu hayaniya. To amma wannan lafazin na biyu yana nuna cewa kowace majalisa, an sani cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk majalisan da yake zama, babu wata majalisa face ta zanto majalisa ce ta alkhairi. Babu wata majalisa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da take akwai hayaniya a cikinta, akwai shirme a cikinta. To amma kuma kamar yadda zamu gani zai zo a cikin wasu hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana du'a'ul kafaratul majlis, duk da cewa babu wani abin da yake gudana na saban Allah ko wanda ba Allah bai yarda da shi a cikin wannan zama ba. Saboda haka wancan ruwaya ta farko, fakathura fihi lagato, ba tana nuna cewa kadai sai majalisar da ta zanto akwai hayaniya a cikin ta ake wannan du'a kafaratul majlis ba. Saboda haka hatta gurin da yake na alkhairi ne ana iya du'a kafaratul majlis, kamar yadda wannan lafazin yake nunawa. Inda za mu ɗauki lafazin farko, to za mu ce kenan wannan kafaratul majlis ba a yin ta sai a gurin da ya zanto akwai laifi, an yi wani abu wanda yake na hayaniya, na hargowa, na shirme, sannan za a yi kafaratul majlis. Da mun ɗau lafazin farko kawai shi kaɗai muka abin nan. Amma lafazi na biyu da ya kawo yana nuna cewa har ta a majalisin da yake alkhairi ne, to ana irin wannan addu'a. In kana fi majlisi khairin kana kattaba ilahu, kattaba ilahu, sai ya zamo kamar hatimi ne da aka rufe wannan majalisin da shi. In kuma ya zanto majalisa ne wanda a cikinsa akwai shirme, to sai ya zanto kamar kafara ce gare shi. Sannan ya ce wa fi sunan an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wa sallama: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله تعالى فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان عليهم حسرة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول babu wasu mutane da za su tashi daga wata majalisa ba tare da sun ambaci sunan Allah ba, illa qamu an mithli jifati himar, sai sun tashi kamar sun tashi daga kan abin nan mushen jaki. Wa kana alaihim hasara, kuma wannan majalisar ta zanto musu nadama ranar gobe kiyama. A wani hadisi ne wanda shi ma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zo ta hanyoyi da dama, kamar yadda ya ce ashabu sunan su suka fitar da shi. Da ya ce ma min qaumin, babu wasu mutane, wannan qaumin ya ƙunshi maza da mata, duk sun shiga cikin lafazin qaum. Yaqumuna min majlisin, wannan an yi tanwinin majlis anan dan ya ƙunshi kowane majalisa, sawa'un majalisa ce wacce take mai daraja ko kuma kan majalisa ce wacce take ta shirme. Kowace majalisa ta ƙunshi wannan, sawa'un wanda za a yi a cikin masallaci ko a kasuwa ko a cikin gari ko a ina ne, ya ƙunshi, ya shiga ciki. Saboda tankir ne na lishiyo dan ya ƙunshi kowane irin majalisi.
La yadhkuruna Allah ta'ala fihi, ya zanto majalisin an tashi an gama ba tare da wani abu na ambatan Allah ya gitto cikinsa ba. Wato tun daga farkon zaman su har ƙarshe babu wani abin da yake da alaka da sunan Allah da ya gudana a cikin wannan majalisa. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce illa qamu an mithli jifati himar, sai ya zanto kamar sun tashi daga cin mushen jaki. Kaga babu wani abu mafi muni a ce mutum ya zauna a guri banda cin jaki ba abin da ko jakin nan yanka shi aka gyara shi aka soya shi aka ce shi mutum ya ci, abu shakka abu ya munana, balle a ce mushe, balle a ce mushensa. A jaki yana daga cikin dabbar da Allah subhanahu wataala ya ambace ta ya kuma wato nuna sakarcinta da rashin darajarta. To a ce irin ta jaki ko mutum ya tashi daga guri kamar ya tashi da ya gama cin mushen jaki, babu shakka wannan alama ce da take nuna kyamar irin wannan majalisa, kamar yadda mutum zai kyamaci cin mushen jaki. Kuma kwatanta su da mutumin da ya ci mushen jaki yana nuna wato yana nuna balada, yana nuna daƙiƙanci, saboda jaki ta dabba ce da ta shahara da daƙiƙanci. Ta Allah subhanahu wata'ala ya sifanta Yahudawa ya mathalul ladina humilu at-taurati thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin waɗanda aka ɗora musu aiki da littafin at-taura sannan ba su ɗauka ba, kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da wagagen littattafai. Babu shakka ɗora wa jaki wagagen littattafai a bayansa ba ya da wani amfani shi a wajensa sai wahala kaɗai. An ɗora masa littattafai manya-manya masu nauyi a bayansa, shi ba zai amfani da ko harafi ɗaya daga cikinsu ba. To haka waɗanda suke Allah ya ba su ilimi, ya ba su littafin attaura, amma ba su yi aiki da shi ba, to waɗannan mutane sun kai matuƙa ga daƙiƙanci da ɗorawa kansu wahala. To kawo wato misalin a nan da jaki yana nuna cewa duk mutanen da za su zauna majalisi ya zanto har sun gama majalisin nan sun tashi babu wani abu ambatan Allah da ya shigito cikin wannan majalisi, to alama ce ta kaiwa matuƙa ga daƙiƙanci. Wato sun kai matuƙa daga zama daƙiƙai ta yadda har ba su san su yi abin da zai amfane su ba. Sun gama zaman su tun daga farko har ƙarshe sun tashi ba tare da wani daga cikinsu ya bujuro da wata magana da ta shafi addininsa ba, ta shafi lahirarsa ko ta shafi lahirarsu ba. Aka gama aka tashi haka kawai. To babu shakka waɗannan mutane mutane ne da suka zan daƙiƙai, ba su san abin da yake musu amfani ba. Don aka kawo misali da jaki a nan yin ishara ne zuwa ga daƙiƙancin irin waɗannan mutane. Inda mutane ne masu hankali ba za su yadda cewa wannan lokaci duk gaba ɗaya tafi ya ƙare ba, ba tare da sun amfana da wani abu da za su ga moriyarsa ranar gobe kiyama ba. Shi yasa ya ce wa kana alaihim hasra, shi wannan majalisin zai zanto musu nadama a ranar gobe kiyama, domin lokacin da za su zo suna neman, kowa yana neman ya ga irin aikin da ya na alkhairi, aikin da ya na lada a cikin ma'aunin ayyukansa. Sai ya zanto su sun zo ga lokaci, ga tazara, ga jinkiri Allah ya ba su a rayuwarsu, amma kuma babu wasu ayyukan a zo a gani da suka zo da shi. Kusan ma duk lokacin su ya tafi a banza, ko da ya tafi cikin abin da ke saban Allah ne, ko ya tafi cikin abin da ba zai amfane su a lahira ba. Domin ko da mutum ba saban Allah ya yi ba, in ya zanto abin da yake da shirme ne, ba shi da wani amfani a lahira, to zai zama masa nadama, domin zai yi tunanin da a ce ya ribaci wannan lokacin, babu shakka da ya zo da ladaddaki waɗanda za su yi masa amfani a ranar. Saboda haka ya bar ambatan Allah, shi yasa asararsa ta zanto babba a wannan ranar. Sannan kuma akwai hadisai daban-daban da suka zo baya ga waɗannan, wanda dukkansu suna ɗauke da bayani akan kafaratul majlis. Wato kafaratul majlis ba waɗannan kaɗai su ne hadisan da suka zo akan ta ba. Akwai wasu hadisai waɗanda wasu daga cikinsu ingantattun isnadi ne, wasu daga cikinsu sahihai ne, wasu hasan ne, wato wasu kuma suna da raunin da zai iya zantowa ana iya karɓar su a shawahid, wato za su ƙarfafa da junansu. Kamar daga ciki akwai hadisin Abdullahi ɗan Amr ɗan As, wanda Imam Ahmad ya rawaito Da salsala wacce take hasan, mai kyau. Imam Ahmad ya ruwaito shi daga Abdullahi dan Amr, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ma min qaumin jalasu majlisan lam yadhkuru Allah fihi illa ra'awhu hasaratan yawm al-qiyamah. Ma min qaumin jalasu majlisan lam yadhkuru Allah ta'ala fihi illa ra'awhu hasratan yawm al-qiyamah. Babu wasu mutane da za su zauna wanda tu majalisa su tashi ba tare da sun ambaci sunan Allah a cikin wannan majalisa ba, face a ranar gobe kiyama sun ga wannan majalisi ya zama musu nadama, sun yi nadamar wannan majalisi. Kaga wannan yana daidai da hadisin Abu Huraira wanda muka karanta a yanzu. Hakanan akwai wata riwaya ta Abu Huraira wacce Imam Tirmidhi ya fitar da ita a cikin Aljami', hakanan Al-Hakim ya fitar da ita a cikin Al-Mustadrak, hakanan Ismail Al-Qadi a cikin littafin sa Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa sallama, Ibn Sunni a cikin kitab a littafin sa Amal al-Yawmi wal Layla, Imam Ahmad da sauransu sun fitar da wannan ruwaya daga Salih Maula Tawama daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah ta'ala fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alaihim tira, fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu mutane da za su zauna wata majalisa su tashi ba tare da ambatan Allah a cikinta ba, walam yusallu ala nabiyihim, ba su yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, illa kana alaihim tiratan, sai ya ta zama musu wato asara ranar gobe kiyama. Fa in sha'a azabahum, in Allah ya ga dama ya azabtar da su a dalilin wannan asarar da suka yi, wannan bata lokacin da suka yi da zaman da suka yi ba tare da ambatan Allah da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba, in ya kuma ga dama gafara lahum, sai ya gafarta musu. Wannan lafazin wannan ruwaya tana nuna cewa a zahirin wannan ruwaya yana nuna wajabci. Zahirin wannan ruwaya yana nuna wajabci, domin cewar sa fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum, in ya ga dama ya azabta su, in ya ga dama ya musu gafara, kamar yadda Muhammad ibn Allan as-Siddiqi a cikin littafinsa Dalilul Falihin sharhin Riyadus Salihin yake cewa wa hadha yaqtadi wujub adh-dhikri was-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fil majlis. Wani hadisin zahirinsa yana nuna wajabcin yin zikiri, ambatan Allah da kuma salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a kowace majalisa mutum ya zauna, tunda ba zai yiwu ba a yi ambaci azabtarwa sai idan an bar abin da yake wajibi. Allah baya azabtar da mutum dan ya bar abin da yake mustahabbi, abin da bai zama tilas a kansa ba. Yana masa azaba ne yayin da ya bar abin da ya zanto wajibi ne a kansa yayi, bai yi ba. To cewa zai musu azaba, zahirin wannan magana tana nuna wajabcin haka. Shine abin da shi as-Siddiqi yake faɗa a cikin Dalilul Falihin, yake cewa li'annahu rattaba al'azaba ala tarki zalika, dan Allah ya rattaba azaba a bisa barin wannan. Allah subhanahu wataala ya sanya sakamakon barin wannan ita ce azaba. Wa huwa ayatul lil wujubi, ici kuma ita wannan maganar kawo azaba alama ce ta wajabci. Yace falam ara man zukira anhu alqawlu bil wujub, amma duk da haka yace a bincikensa bai ga wani malami da ya wajabta abin ba. Bai ga wani malami da ya wajabta abin ba fi kulli majlis, a kowane majalisi aka zauna. Yace wal hadithu yaqtadihi, amma hadisin yana nuna haka. Saboda haka ashe akwai magana mai ƙarfi dangane da wajabcin samun ambatan Allah ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurin da za a zauna. Abin ashe kenan musulmi duk inda suka zauna to ya zanto kada su zama har su tashi babu wani abu da ya gitto wanda zai sa su ambaci Allah a cikinsa ko su ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi masa salati. Wato kada ya zanto kawai an zauna tun daga farkon zama har ƙarshe kawai maganar kasuwanci ce ake ta yi, kuma kasuwancin nan babu maganar Allah a ciki, babu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, babu ambatan mai Allah ya ce, mai annabi ya ce game da wannan harka, game da wannan kasuwanci. A'a, kawai maganar lissafi ne, mai za a samu, mai za a rasa. To wannan a tashi a haka akwai matsala. Haka nan Ko a zauna kawai a yi ta maganganu na siyasa tun daga farko har ƙarshe, babu wata magana da ta shafi lahira, babu magana da ta shafi Allah, annabi. To shi ba wannan yana nuna cewa mutum ya shigar da kansa cikin wani abu da Allah subhanahu wataala in ya ga dama ya masa azaba a kai, in ya ga dama ya ƙyale shi. A daga cikin hadisan da suka zo har ila yau akan abin da ya danganci wannan kafaratul majlis, akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Nasa'i a cikin Amalul Yawm wal Laila, hakanan a cikin Tabarani a cikin Kitabud Du'a, hakanan Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, duk sun fitar da wani hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza jalasa majlisan aw salla salatan takallama bi kalimat. Annabi ya kasance duk sanda ya zauna wata majalisa ko kuma ya gama sallah, to yakan faɗi wasu kalmomi, amma ba a san me yake faɗa ba. Fasa'altuhu, Aisha ta ce sai na tambaye shi kalmomi ne suke yake faɗa. Akwai dai alamar duk sanda aka zauna guri ko kuma aka gama sallah za a je yana faɗar wasu kalmomi da ba a jin me yake cewa ba. Sai ya ce, faƙala, sai ya ce, in takallama bi khairin kana taba'an alaihinna ila yawmil qiyamah, wa in takallama bi ghairi dhalika kana kaffaratan lah. Ce kalmomi ne da yake faɗa idan mutum a majalisar da ya zauna alkhairi ya wato yayi magana akan alkhairi ne, sai su zanto kamar hatimi ga maganganunsa har zuwa ranar gobe kiyama. Idan kuma yayi magana ne da wani abin da ba alkhairi ba, to sai su zanto kafara gare shi. Shine subhanakallahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wato su ne dai waɗannan kalmomi waɗanda suka zo a cikin hadisin Abu Huraira, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sinto yana faɗa a kowane majalisi duk sanda ya zauna. Kuma Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana waɗannan maganganu, kuma har ta tambaye shi kuma ya bata wannan ansa. Saboda haka abin da ya zo a cikin hadisin Abu Huraira shine dai ya zo a cikin wannan hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Baya ga wannan, har ila akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ma ya zo da abin da ya shafi wannan kafaratul majlis. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Ja'far al-Firyabi shi ya fitar da shi a cikin kitabun zikir, kamar yadda yake cikin littafin Annukat na Ibn Hajar al-Asqalani, daga hadisin Qais ibn Abbad daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa man qala fi majlisihi, wanda a majalisinsa ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, khutimat bi khatam falam tuksar ila yawm al-qiyamah. In dai mutum ya faɗi wannan a ƙarshen majalisarsa, to za a yi mata hatimi, hatimin da ba za a kawar da shi ba, ba za a cire shi ba har zuwa alkiyama, har zuwa tashin alkiyama. Wannan hadisi Ibn Hajar ya ce hadisi ne wanda yake a zahirinsa mawquf ne, isnadinsa mawquf ne, domin Abu Sa'id al-Khudri shi ya faɗe shi, bai jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Sai dai hukuncinsa hukuncin marfu'i, hukuncinsa hukuncin hadisi marfu'i, domin irin waɗannan abubuwa ba zai yi a faɗe su da ra'ayi ba. Ba zai yi ba Abu Sa'id al-Khudri kawai ya shaƙi iska ya ce wanda ya kaza ya kaza za a ba shi lada iri kaza. Wannan ba abu ne da zai yiwu a faɗe shi da ra'ayi ba, sai idan ya zanto an ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abin da Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa An-Nukat yake tabbatarwa. Saboda haka hadisin, wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, duk da cewa hadisi ne mawqufi, shi ma yana cikin jerin gwanon waɗannan hadisai da suka zo masu nuna muhimmancin kafaratul majlis ga duk mutumin da ya zauna majalisa kafin ya tashi ya ambaci waɗannan, ya ambaci wannan zikiri. Sannan har ila yau akwai hadisin Abu Barzah al-Aslami, wanda Imam Abu Dawud shi ya fitar da shi a cikin Kitabus Sunan, daga Abu Barzah al-Aslami yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bi akhara idza arada an yaquma min al-majlis: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance daga ƙarshe duk sanda ya zo tashi daga wata majalisa yakan faɗi wannan zikiri subhanakallahumma wa bihamdika har zuwa ƙarshe. Kaga wannan shi ma yana ƙara goyon bayan hadisan da suka gabata masu nuna cewa wannan lafazin na subhanakallahumma wa bihamdik shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto yana faɗa a lokacin da yake ya zo ƙarshen zikiri. Akwai ma hadisi da ya zo wanda isnadinsa isnadi ne sahihi kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata a cikin kitabun Nukat. Hadisin yana nuna cewa Jibrilu alaihi salam shi ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗannan lafuzza da yake faɗa. Yake cewa a cikin littafin Fawaid Ibn Khurrashid ta hanyar Abu Ma'shar Ziyad ibn Kulayb yake cewa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi sunansa ba, amma dai ya ce ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa cewa manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya zauna majalisi ya zo tashi yakan ce subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yace haka wannan sahabin na manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya Abu Ma'shar a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya zo tashi yakan faɗi waɗannan kalmomi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai wani mutum daga cikin mutanensa cikin sahabbai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ma hadha, menene wannan abin da yake faɗa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kalimatun allamani hinna Jibrilu, kalmomi ne da Jibrilu ya koyar da ni, kaffaratin lima fil majlis, wanda suke zama kaffara ga abin da zai wakana a cikin majalisa. Wannan ruwaya ta ma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin kitabun Nukat ya inganta salsalata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kamar yadda wasu daga cikin malamai suke nuna cewa wannan ambatan waɗannan kalmomi haƙƙi ne na majalisa. Wato idan aka zauna majalisi, majalisa yana da haƙƙi kada a tashi ba tare da an ambaci waɗannan kalmomi ba, kamar yadda ya zo a cikin littafin Al-Husayn ibn Al-Hasan Al-Marwazi wanda Ziyadatul Birri wal Sila, inda ya ruwaito da salsalarsa zuwa ga Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, yana cewa haqqul majlisi ikraman an tastaghfirullah ta'ala wa tusabbihahu wa tahmadahu. Ci haƙƙin majalisi na girmama shi, in ka tashi ka ambaci ka nemi gafarar Allah, ka yi masa tasbihi tare da gode masa. Wato ambatan Allah a cikin wannan majalisa da yin zikiri da tasbihi haƙƙi ne na wannan majalisi, kada ka tashi ba tare da ka bashi haƙƙinsa ba. Shi yasa aka samu daga Ata ibn Abi Rabah, daga cikin almajiran manyan almajiran Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kuma ɗaya daga cikin manyan masana tafsirin Alkur'ani na wannan makaranta ta ɗan Abbas, yake maganar fassarar faɗar Allah wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Allah ce wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, kai tasbihi tare da gode ubangijinka lokacin da ka tashi. To yana daga cikin fassarar da yayi wa wannan aya cewa hina taqumu min kulli majlis, hina taqumu min kulli majlis, lokacin da ka tashi daga kowace majalisa to kai tasbihi tare da gode ubangijinka. In kunta ahsanta izdadta khairan, in kunta ahsanta izdadta khairan, idan a zaman da kai ka kyautata kayi abu mai kyau, to sai ka ƙara wa kanka alkhairi da wannan kalmomi da zaka faɗa. Wa in kana ghaira zalika kana hadha kaffaratan lah, in kuma ba alkhairi ne ya gudana a wannan zaman ba, to sai wannan abu da zaka faɗa ya zanto kafara. Saboda haka shi Ata ibn Abi Rabah yana ganin cewa wannan kafaratul majlis wani abu ne da ya zo hatta a cikin Alkur'ani. Ita wannan aya tana ɗaukan wannan ma'ana, cewa kamar yadda muka faɗa a farkon karatu, malamai sun yi mata tafsiri daban-daban. To daga cikin tafsirin da aka yi akwai wannan tafsiri da shi wannan shehin malami Ata ibn Abi Rabah yayi na cewa hina taqum yana nufin min kulli majlis, lokacin da ka tashi daga kowace majalisa to ya zanto kayi tasbihi tare da gode ubangijinka. Tasbihi kuwa Yana nufin wannan da ya zo a cikin waɗannan hadisai da muka karanta na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama: subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abu Nu'aym a cikin kitabun littafin Hilyatul Awliya, a tarjamar Hassan ibn Atiyya, shi ma Hassan ibn Atiyya ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa: ma jalasa qaumun majlisan majlisa laghwin fa khatamu bi istighfarin illa kutiba majlisuhum zalika istighfarun kulluhu. Ma jalasa qaumun, babu mutanen da za su zauna majlisa laghwin, wata majalisa da za a yi ta yasasshiyar magana, wato maganar da take ba ta da wani amfani, wadda lalaka wala alaik, ba za ta amfane ka ba ko da ba ta cutar da kai ba. To duk mutumin da ya zauna gurin da ya aka gudanar da irin wannan surutai wanda ba su da wani amfani ko da ba su cutar ba, ya ce to aka kuma rufe wannan majalisi da neman gafarar Allah, wato kamar ita wannan shi wannan zikiri na kafaratul majlis, aka rufe majalisin da irin sa, illa kutiba majlisuhum zalika istighfarun kullu, sai an rubuta wannan majalisin kamar dukkaninsa istighfari ne. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya canza musu wannan yasasshiyar maganar gaba ɗaya ta koma kamar waɗanda suka zauna suka yi ta istighfari har zuwa ƙarshen majalisinsu. Babu shakka wannan falala ce wacce ke ba ƙanƙanuwa ba. Saboda haka magabata da yawa sun tabbatar da wannan kafaratul majlis, kuma a hadisai da dama bayan waɗanda muka ji a wannan littafi sun zo don su tabbatar da wannan. To sannan sai malam ya rufe mana wannan babi da hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Abdullahi dan Umar, kamar yadda kuka gani, yana cewa Tirmizi ya fitar da shi kuma ya inganta shi. Na'am, Tirmizi ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra, a Tabarani a cikin Kitabud Du'a, da malamai daban-daban sun fitar da shi. Al-Hakim ya fitar da shi, ya inganta shi. Tirmizi ya ce hadisi ne hasan. Wannan hadisi yana cewa wa an Ibn Umar qala: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الكلمات لأصحابه. Da wahala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga wata majalisa ba tare da yayi wa sahabbansa addu'a da waɗannan kalmomi ba. Wato da wuya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna wata majalisa a watsi bai yi wa sahabbansa addu'a da waɗannan kalmomi ba. Waɗannan kalmomi ne? Su ne: Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. قال الترمذي: حديث حسن. الترمذي ياتي حديثي ne wanda yake hasan. Sheikh Al-Albani, Al-Hakim ya sahaha shi a cikin Al-Mustadrak. Zahabi lam yata'aqqabu, wato bai masa gyara akan wannan ba. Sannan Sheikh Nasir Al-Albani ya tabbatar da shi shi ma a cikin littafansa kamar Sahih Jami, kamar Takhrij Al-Kalim At-Tayyib na Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Wani hadisi, kamar yadda muka gani, Annabi sallallahu alaihi Ibn Umar yana cewa qallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wahala, qallama ma nan nahu ma ce kafatul fi'li an talabihi lil marfu, tunda qalla fi'ili ne yana buƙatar fa'ili, to amma ma ɗin da aka sa ita ce ta dakatar da shi, ba zai buƙaci fa'ili ba, shine suke ce mata kaffa ce an talabil marfu, kuma takan ba da dama fi'ili ya kuma shigowa bayan ƙalla ɗin. Ƙalla da kana ma fi'ili ne ya shigo kuma bayan ƙalla. Dalilin shigowarsa shine samuwar wannan ma ɗin da take ciki, ƙalla ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƙalla ɗin ta shiga jumla fi'iliya. Qalla ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqum min majlisin, da wahala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga wata majalisa, wato mafi yawancin lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, ba kasafai Annabi zai tashi daga majalisa ba tare da yayi wannan addu'a. Yad'u bi haula al-kalimati li ashabihi, Ya yi wa sahabbansa wannan addu'a ba. Wato ba zai tashi ba sai ya yi wa sahabbansa wannan addu'a. Ta ce Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik. Allah ka ba mu kaso na tsoronka wanda zaka sanya shamaki da shi tsakaninmu da sabanka. Wato ka ba mu wani kaso na tsoronka wanda zai zanto shamaki tsakaninmu da saba maka. Al-khashiya, ce al-khashiya shine al-khawfu ma'al ijlal. Wato al-khawfu ma'al ijlal, ka ji tsoron abu tare da girmama shi. To muna jin tsoron Allah ba kamar yadda muke jin tsoron wani mugu ba ko wani maciji wanda kawai kana jin tsoronsa ne saboda kana ganin zai cutar da kai. A'a, wannan tsoro ne tare da girmamawa, tsoro ne na girmamawa. Shi yasa aka keɓance masu masana Allah da wannan ce na ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai masu tsoron Allah da girmama shi daga cikin bayansa su ne al'ulama, masana, wato malamai waɗanda suka san shi sani na hakika. Wannan sanin nasa yasa suke girmama shi tare da jin tsoronsa. Wato khashiya ce ta ijlal, ba khashiya ce ta idlal ba. Ba dan suna jin kaskanci kawai, wato suna ganin Ubangiji subhanahu wataala zai kaskantar da su yasa suke abin nan, suke jin tsoronsa ba. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta da irin wannan tsoro, yake cewa amma wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum lah, amma wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum lah. Wallahi na fi ku takawa ga Allah kuma na fi ku tsoronsa. Wani hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Anas. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta mala'ikunsa da wannan khashiya din, wato ganin tsoron Allah da ganin girmansa. Ya ce wa hum min khashiyatihi mushfiqun, su saboda tsoronsa mushfiquna, da suke cikin fargaba ne. Bawa yana roƙon Allah, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi wani kaso na tsoronsa, ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatika, abinda zaka zanto ka shiga sa wato samaki da shi tsakaninmu da saba maka. Ma anan ma ce mausula ko kuma na kira mausufa, wato ko dai ta zama mausula ai allazi tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, ko kuma ta zama na kira ce mausufa ai shay'an tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik. Anan ana nufin ita wannan tsoron, wannan shi wannan tsoron Allah, ana son ya zan, ana roƙon Allah ya zanto shine sanadiyar da zai sa bawa ya guji saban Allah. Babu shakka Allah subhanahu wataala shine wanda yake sanya bawa ya zanto mai tsoron sa. To amma komai yana da sababi. Suna roƙon Allah subhanahu wataala ya zanto daga cikin asbab, sababba da za su sa su ji tsoron sa, ya zanto akwai khashiya, wato ya ba su wannan ganin girmansa da jin tsoronsa wanda zai hana su saba masa. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Wani adafi ne akan abin ai aksim lana min ta'atika, ka ba mu kaso kuma na da'a gare ka, wato na biyayya gare ka, wanda shi kuma zai isar da mu zuwa ga aljannarka, wato zai zanto dalilin samun gidan aljannarka. Da'ar bawa ita kadai ba ita za ta sa Allah ya sa shi aljanna ba, sai da rahamarsa. Babu wanda yake shiga aljanna da da'arsa kadai, sai dai idan rahamar Allah subhanahu wataala ta lulluɓe shi. To amma da'ar takan zama sababi da za ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa rahama, ya ji kansa, ya sa shi gidan aljanna. To suna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ba su damar yi masa da'a, wanda da'an nan ita ce za ta sa su samu gidan aljanna. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Ka ba mu kuma yaqini, wato sakankancewa ta zuci, sakankancewa ta zuci, ma'ana yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala, da yarda da ƙaddararsa da hukuncinsa har zuci, ba tare da jin shakka ko ɗarɗar ba, wanda wannan zai sanya masifu na duniya da za su samu mutane, za su same su, su zanto sun so musu da sauƙi, wato musibar ta zo musu da sauƙi.
Idan bawa ya zanto yana da yaƙini a cikin zuciyarsa, ma'ana kan cewa babu wani abin da zai same shi sai abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta masa. Lan yusibana illa ma kataballahu lana wa alam anna ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibak. Abin da duk ya same ka to dama ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka ba zai same ka ba. To idan bawa ya zanto yana da wannan yaƙinin a cikin zuciyarsa, to wannan zai sanya wani abu na musiba in ya zo masa, ya zo masa da sauƙi, domin ya san cewa wannan abu muƙaddari ne daga Allah subhanahu wataala, kuma babu yadda za a yi komai dabararsa, komai iyawarsa, komai ƙarfinsa, komai wayansa ya kauce ma wannan abu. Allah ya riga ya rubuta sai ya faru, sai ya faru. To wannan yakan sa al'amuran su zo masa da sauƙi. Wannan shine abin da musulmi ya yi fice da shi a cikin sauran mabiya addinai waɗanda babu imani da ƙaddara a cikin zuciyarsu, babu wani yaƙini a cikin zuciyarsu na cewa komai daga Allah ne, kuma abin da Allah ya riga ya rubuta shi yake faruwa, bawa baya yadda zai yi kauce wa ƙaddararsa. A sauraka shi mumini yakan karɓi komai da buɗaɗɗiyar zuciya wacce take nuna cewa ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya hukunta masa wannan abu, kuma a gurinsa yake neman Ubangiji ya kawo masa ɗauki, ya yaye masa wannan abu. Wanda duk yake bin wani addini ba musulunci ba, za ka samu ɗan abu ƙanƙani, ɗan abu ƙanƙani sai ga gaba ɗaya ya dugunzuma rayuwarsa, ya jefa shi cikin wani hali. Za ka samu cewa abin da zai zo wa mumini mai girma ya ga ya haƙura, ya nutsu, ya ci gaba da rayuwarsa kamar babu abin da ya same shi. Sai ka ga cewa wani ɗan abu ƙanƙani kuma ya zo ya samu wani kafiri, sai ka samu ko ya kashe kansa ko ya kakkashe wasu kafin ya kashe kansa. Za ka samu yanzu rayuwa a abin nan yanzu a kwanan nan a cikin wannan cututtuka da ake na corona, wani minista a Germany saboda corona ta kama shi ya kashe kansa. Corona nan fa ba kowa yake mutuwa ba, mafiya yawanci su ne wanda suke kuɓuta, suke tsira. Amma saboda tsananin rashin imani da kaddara, kafin corona ta kai shi lahira shi ya kai kansa. To kaga babu yadda za a yi mumini don corona ta kama shi kawai ya kashe kansa. Sai dai kawai taro kan Allah ya ta addu'a, Allah ya kawo masa sauƙi, ya yabe masa kamar yadda ya ba mu wasu sauƙi da dama. Amma shi saboda babu imani da kaddara, yanzu ka duba ka ga nan mu a ƙasashenmu za ka ga mutane suna ta rayuwa gashi ba wutar lantarki, ba ruwan sha mai kyau, babu abin nan, babu ilimi mai kyau, babu abin nan, amma za ka ga mutane don an haƙura ana ta lallaɓawa a haka. Su a can aka zo rayuwa ta koma haka, duk gaba ɗaya rikicewa za a yi. Unguwa aka ce an yi sati babu wutar lantarki, sai su ta kashe kansu, sai su ta mutuwa. Shi yasa ka ji Trump yana magana cewa wannan abu da ya zo ake ta zama a gida, shi yana ganin kawai a fita. Dan abin da yake zai faru shine za su ta kashe kansu. A ce mutum ya zauna a gida ba inda yake zuwa, duk da cewa ya fitar da kuɗi za a ba su tallafi, amma wannan ba zai sa su ji sun samu gamsuwa a cikin zuciyarsu ba. To babu mamaki a irin wannan yanayi wani ya kashe kansa saboda bakin cikin an hana shi fita ko ina. Wani ba ma shi kansa kaɗai zai kashe ba, watakila sai ya kashe kansa, sannan kuma watakila sai ya kashe ma 'ya'yansa ko matarsa da 'ya'yansa, sannan ya kashe kansa, ko kuma sai ya leƙo maƙotansa ya kakkashe su sannan ya kashe kansa. Saboda abin da mumini yake da shi da imani da kadara su ba su da shi. To da wannan ne musulmi suka ci nasara a duniya, ya zanto sun fuskanci kowane irin ƙalubale kuma sai ga cewa sun haye. Saboda sun imani da cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, abin da Allah ya rubuta mana shi yake samu, abin da Allah bai rubuta zai same mu ba zai same mu ba. To sai ga cewa dukkan wani wato tsiri, duk wani tudu, sai ga cewa sun haye shi, yayin da wasu kuma in sun zo za ga cewa sun ja da baya ba su gwada ba. Saboda haka imani da kaddara wani abu ne wanda yake zai sanya dukkan wata musiba za ta samu mutum a duniya ta zo masa da sauƙi, saboda yana ganin cewa wani abu ne muƙaddari, kuma Ubangiji subhanahu wataala yayin da Allah subhanahu wataala ya so yayi masa wannan, zai yayi masa cikin ƙanƙanin lokaci. Hakanan ya ci gaba da cewa Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Ya Allah, ka ji yadda mu daɗi da jinmu da ganinmu, wa quwwatina da ƙarfinmu, ma ahyaytana, matuƙar ka raya mu.
Wato suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da jiyar da su daɗi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na ƙarfi, wanda ya sa musu ƙarfin ji da ƙarfin gani, ƙarfin ji a kunne da ƙarfin gani a ido. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar musu jin su da ganin su da ƙarfinsa yadda yake, kada wani abu ya zo wanda zai hana su ji ko ya hana su gani, har ya zanto suna da buƙatuwa zuwa ga wani Allah. Domin yayin da ya zanto ba sa ji, za su buƙaci taimakon wanda zai jiyar da su abin da ba su ji ba, zai musu bayanin abin da aka faɗa, kamar da muke gani ga waɗanda suka rasa wannan hasa ta ji. Gashi ana magana, amma sai an samu wani wanda shine zai riƙa gaya musu mai aka ce ta hanyar da za su fahimta, ta lugatul ishara. Ko kuma mutum ya rasa ido ta yadda ba zai iya tafiya shi kaɗai ba sai ɗan jagora, duk inda zai je sai an ja shi an kai shi. To idan har Ubangiji subhanahu wata'ala ya barwa bawa ji da gani, to kaga zai wadatu ga barin neman taimakon wani Allah. Waj'alhu alwaritha minna, kuma ka sanya wannan ya zanto shine mai gado a wajen mu. Wato yayin da komai zai zama babu shi, to amma Allah ka bar mana jinmu da ganinmu, ya zanto shi zai wanzu tare da mu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Domin alwaris, magaji, shine wanda yake wanzuwa, yake zama da ya ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen rayuwar mutum, ya mutu ya gaje shi. To abin da suke nufi a nan, ya zanto da jinmu da ganinmu ya zanto yana nan tare da mu kamar wanda zai gaje mu har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ba tare da mun rasa jinmu ba, mun rasa ganinmu. Wannan shine ma'anar waj'alhu alwaritha minna. Wato koda mun rasa wasu gaɓoɓi, wato misali jiki yayi rauni, mutum ba iya tafiya sosai, baya iya abubuwan da ya saba yi lokacin da yake da garjin ƙarfinsa da samartakarsa, to amma Allah kakka raba mu da su da ji da gani, shi wannan ka bar mana su, domin wani abu ne wanda za mu ji daɗin kasancewarsu tare da mu. Shine waj'alhu alwaritha minna waj'al sa'rana ala man zalamana. Sannan ka sanya, wato ka sanya sa'rana, ɗaukan fansan mu akan wanda ya zalunce mu. Sa'ar shine mutum ya ɗauki fansa daga wanda ya cutar da shi, musamman ma wanda ya kashe masa ɗan uwa ko ya kashe masa wani nashi, ya ɗau fansa. Shine abin da suke cewa athar. Abin da nan suke nufi shine, ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan shine, ka ɗaukar mana fansa daga wanda duk ya zalunce mu, ka karɓo mana abin da ya ƙwace mana ko ya raba mu da shi, ka rama mana muguntar da ya mana. Shine waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana, kuma ka taimake mu akan wanda duk yayi gaba da mu, wato ka ba mu nasara da rinjaye a kansa. Duk wanda yake gaba da mu, ka ba mu nasara da rinjaye a kansa. Wannan ana nufin gaba wacce take ba bisa gaskiya ba, mutum yana kan gaskiya wani yana gaba da shi. Amma in ya zanto gaba ce ta gaskiya, mutum ya zanto shine ba akan gaskiya ba, shine marar gaskiya, wani yake gaba da shi akan rashin gaskiyarsa, to wannan addu'a ba za ta yi masa amfani ba. Ana nufin addu'a ga wanda yake kan gaskiya, wani kuma ya zo yana gaba da shi akan wannan gaskiyar. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yake addu'ar cewa Allah subhanahu wataala ya ba su nasara akan shi wannan da yake gaba da su akan abin da yake gaskiya. Wala taj'al musibatana fi dinina, kakka sanya musibar mu a cikin addinin mu, domin babu wata musiba da ta kai a jarrabe ka a addinin ka. Kowace musiba tana da sauƙi, domin karkarinta dai a nan duniya za ta kare. Amma musibar da ta shafi addinin mutum, to za ta bi shi ne har lahira. Yayin da za a zo da wani abin da zai raba mutum da addininsa, ya raba shi da Allah, ya raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, raba shi da lahira, to babu shakka wannan ita ce mafi girman musiba. Saboda haka kowace musiba ƙarshenta shine mutum ya rasa rayuwarsa a duniya, ce da zarar ya mutu shikenan komai ya zo ƙarshe. Amma banda abin da ya shafi addini, wannan zai bi shi har lahirarsa. Wala taj'al ad-dunya akbara hammina, kuma kar ka sanya duniya ita ce mafi girman damuwar mu, wato al'amuran mu gaba ɗaya su koma kan sha'anin duniya kawai. Domin wanda ya zanto haka, to ya zama bawan duniya, ya zanto hamminsa gaba ɗaya ya mai da shi kan sha'anin duniya, me zai samu, me zai tara, wannan shine tunaninsa kawai. To babu shakka wannan ya zama bawan duniya. Wala mablaga ilmina, kai zan shine makurar ilimin mu, wato ya zanto dukkan abin da muke ƙoƙarin mu sani shine abin da zai gyara duniyar mu. Wanda zaka samu da yawa daga cikin mutane a yanzu Tunanin ilimi a gurinsu shine su san yadda za su rayu, sai za su samu abin da za su yi sana'a. Shi yasa hatta 'ya'yansu za ka ga babu ƙoƙarin su nuna masa ilimin addini yadda za su gyara lahirarsu, sai dai a nuna musu yadda za su zama wasu a duniya, yadda za su riƙe mukami, yadda za su samu kuɗi, yadda za su tara duniya. Wannan shine mablaga ilmihim. Wannan ce in hiya illa hayatuna duniya, kamar suna cewa ba mu da wata rayuwa sai wannan ta duniyar. Saboda haka iya ita kaɗai ake ta ƙoƙarin a ɗora yara a kai, ko mutum ya ɗora kansa a kansa. Wannan rayuwa ce ba ta waɗanda suka damu da lahira ba, wanda Allah ce ya alamuna zahira min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniya amma ba su san komai dangane da lahira ba. Za ka samu wannan sifa ce da Allah ya magana game da kafirai cewa abin da suka sani shine rayuwar duniya, ba su san lahira ba. Amma yau in ka duba sai ka samu da yawa daga cikin musulmi sun sifantu da wannan sifa, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, abin da duk ya shafi duniya to wannan za ka ga cewa sun fi kowa sanin sa a kansa, kuma ba abin da ba za a yi da su ba. Amma in aka zo maganar lahira ba ma sa san su ji ta. To wannan kamar yadda Allah ce zalika mablaghuhum min al-ilm, wannan shine makurasu a ilimi. Wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin Allah da shi, Allah kai ya sanya ilimin sa ya zama tukarsa shine duniya. Wala tusallit alaina man la yarhamuna, kakka dora mana kuma wanda ba zai tausaya mana ba. Wanda wato yake nuna cewa duk sanda kaga wani wanda mara tausayi ya zan shugaba akan mutane, to wani abu ne daga Allah, kuma wataƙila abin da suka aikata na ayyukansu marasa kyau shi yasa Allah subhanahu wataala ya ɗora wani azzalimi a kansu, kamar yadda yake cewa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Kamar haka ne muke ɗora wasu azzalimai akan wasu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a cewa kada Allah subhanahu wataala ya ɗora musu wato wani wanda zai mallake su yana zaluntar su, ba zai tausaya musu ba. Wannan a dunkule shine abin da wannan addu'a take nufi, kuma take yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta duk sanda ya zauna tare da sahabbansa. Wannan ya nuna kenan idan aka yi majalisi aka tashi, ko wani irin zama ne aka zauna, ana iya rufewa da wannan addu'a, ba kamar yadda wasu suka ce babu addu'a ƙarshen majalisi ba, wato an yi majalisi ba za a iya addu'a ba. A'a, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa yana yi a cikin wannan hadisi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.